A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar, zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barkanmu dai.
A zaman da ya gabata, malama tana mana bayani ne akan yadda shaiɗan yake samun ƙofa ya shigo rayuwarmu. Ta tsaya mana a inda take mana bayani ne akan ayar Alƙur'ani mai girma wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, kamar yadda kuka yi bayani a shirin da ya gabata, kun yi mana tambaya ne akan mu yi bayani akan ƙofofi da shi Shaiɗan Iblis kenan yake samu ya shigo mana ta nan ya kuma yaudare mu.
Shaiɗan. Na'am.
Idan masu kallon ba su manta ba, mun ɗan yi bayani akan wasu ƙofofi ɗin kamar irin su inda mutum yake da taraddudi da shakka.
Na'am, da waswasi.
Kuma Da inda yake da taraddudi da shakka, sai shaiɗan ya shigo masa da waswasi ta nan.
Na'am.
Ko kuma a inda ya shafi ɓangaren karatu na addini, usuluddin kenan, a ƙa'id tushe na addini, mutum ya zauna ya yi taƙlidi, bai je da kanshi ya yi bincike ba, to a nan zai iya samun ƙofa ya yaudare shi.
Na'am.
Sannan abu na gaba da muka yi bayani shine idan mutum yana da wani ƙiyayya da wani, to shaiɗan zai iya shigowa ta nan domin ya ƙarfafa wannan ƙiyayya ɗin har ya ga cewar ya sabbaba ya ringa ɓata masa suna ko tuhuma da sauransu.
Na'am. Na'am.
Sannan abu na gaba shine akwai jahilci. Idan mutum ya jahilci kansa, ya jahilci Allah Ta'ala, ya jahilci hadafin halittarsa, ya jahilci dalilin sa hukunce-hukunce da dokoki na Allah Ta'ala.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To a nan shaiɗan zai iya shigo masa ya yaudare shi, ko Allah ya jarabe shi da wani abu ya sa masa mummunan zato dangane da Allah.
Na'am.
To na gaba kuma da muka yi shine kan gafala.
Na'am.
Cewa muka ce idan mutum ya gafala daga zikirin Allah, to abin da zai biyo baya shine mai ɓata.
Gaskiya ne.
Saboda hanyoyin biyu ne, ko dai shiriya ko kuma ɓata.
Ɓata. Na'am.
Idan mutum yana kan hanyar shiriya, to kin ga ya kauce wa ɓata.
Haka ne.
Idan mutum ya ɗau hanyar ɓata, to ya nisantu daga shiriya.
Na'am.
Da muka kawo misali kamar mutum ne baya kula da lafiyar jikinsa da kuma tsaftace jiki da tufafi da muhalli da abin da zai ci.
Haka ne.
To sakamakon wannan abun nasa, natijar wannan shine me?
Cututtuka
Cututtuka za su shige shi, har ma ƙila ya yaɗa wa wasu.
Gaskiya ne.
To haka nan ne idan mutum ruhinsa bai ciyar da shi da abinci mai kyau ba, bai kula da lafiyarsa ba, bai ba shi kulawa ta musamman ba, sakamakon shi shine mai shiga cututtuka.
Na'am. Gaskiya ne.
Cututtukan shine mai gafala. Wanda ya mantar da kansa zikirin Allah, kamar yadda muka yi bayanin aya ta 36 cikin Suratul Zukhruf.
Na'am.
Wa man ya'shu an dhikrir rahman, wanda ya mantar da kansa zikirin Allah, ya gafala daga zikirin Allah, ya ƙi, ya shagaltu da duniya da wasu abubuwa daban waɗanda za su mantar da shi Allah da hadafin halittarsa da lahiransa, to sakamakon wannan aikin shine mai wani shaiɗani zai zo ya zama masa abokin tafiya, abokin rayuwa, abokin zama, mai saka masa waswasi, yana ayyana masa tunaninnika, yana tsara masa ayyukansa yanda yake so.
Na'am. Haka ne. Da dama, Yanzu kenan kin ga kamar tsaftace ruhi misali, kamar yadda muke gyara jikinmu, mu tsaftace shi, mu gyara shi a koda yaushe, za ki ga Mata dai ga su nan dai, daga matan har mazan, kowa yana son ya ga jikin shi ya yi kyau, ya fito sosai. To ya kamata shi ma ruhin mu kenan hakan za mu dinga yi masa.
Haka ne. Kwarai wannan haka ne, ko ma in ce linkin ba linkin ɗin yadda za mu yi wa jikinmu haka ya kamata mu yi wa ruhinmu. Shi kin ga jikinmu iyakarsa rayuwar duniya ne ko?
Gaskiya ne.
Idan muka rasu aka haƙa rami aka binne, mun yi sallama da shi.
Gaskiya ne.
To amma saboda mu samu jin daɗin rayuwar duniya ma iya isa ga ruhin namu, to dole ne mu kula da jikinmu.
Haka ne.
Kamar misali mutum yana jin yunwa, sai kiga ba zai iya sallah a natsa ba.
Haka ne.
To kin ga kenan dole sai ya kula da jikin nasa ma zai iya isa ga aikin lahirarsa ko?
Na'am. Ruhin nasa, haka ne.
Saboda shi ɗan adam Allah ta'ala ya yo shi biyu ne, da jiki da ruhi, kuma suna tare ne.
Haka ne.
Idan wani matsala ya samu jiki yana tasiri ga ruhi, in matsala ya samu ga ruhi yana tasiri ga jiki ne.
Na'am.
To haka Allah ta'ala ya yo shi. To kin ga dole ne kuma mu tsaftace jikinmu domin cututtuka kar su shige mu, haka ne?
Na'am.
Sannan kuma mu tsaftace jikinmu domin mu kare mutuncinmu ma a wasu, a gaban mutane da sauransu, da muhalli da sauransu, ko ba haka ba?
Haka ne.
To me yasa na ce na ruhi dole ya fi na jiki? Shi jiki iya rayuwar duniyan nan ne, an gama. Shi ko ruhi da Allah ta'ala ya halicce shi ba shi da mutuwa.
Haka ne.
Mutuwa, me ake cewa mutuwa? In masu kallon mu za su tuna jawabin da muka yi baya, shine raba jiki da ruhi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu dama Allah ta'ala da ya halicce zai kawo ni duniyan nan.
Na'am.
Bayan na yi wata 4 a cikin mahaifiyata, ya kammala halittar jikina, sai ya ɗauko ruhi ya saka mini, wa nafakhtu fihi min ruhi, bayan ya gama marhalolin halittar jiki.
Na'am. Min ruhi. Na'am.
To kin ga sai ya sa ruhi.
Haka ne.
To shine me mutum an raya shi sai ya zo duniyan nan ya rayu. To zan fita daga duniyan nan fa, to ruhina baya buƙatar wannan gaggan jikin nawa.
Na'am.
Ta yi wannan ɗinta, lokacinta ya ƙare. Ko ba haka ba? An gama.
Haka ne.
To shi ake cewa mutuwa. Sai a zara ruhina daga gangan jikina.
Na'am.
Gangan jikina ta gama aiki, ta faɗi, sai dai a haƙa rami a bizne ta.
Na'am.
Shi ruhina kuma zai tafi rayuwa ta gaba, marhala ta gaba.
Haka ne. Rayuwar barzakh.
Shine barzakh. To shi ma barzakh, kamar yadda malaman aqaid suka yi bayani, shi ma akwai wani jiki wanda ruhina zai shiga jikin barzakh, jiki na barzakh.
Na'am. Wannan
Sai a saka shi a wannan jikin, sai ya yi rayuwarsa ta barzakh har zuwa ranar tashin ƙiyama.
Na'am. Tashin ƙiyama.
Shi ma haka mutum zai ta tafiya marhaloli.
Na'am. Na'am.
To kin ga kenan jikina iya duniya ne, an haƙa rami an bizne shi ya gama.
Gaskiya ne.
Ruhina kuma fa yana nan, zai je barzakh, zai je ƙiyama da kuma bayan ƙiyama.
Na'am.
Yana nan da'ima, yana nan. To ba zai taɓa mutuwa ba a ce babu shi. To tunda yana nan, dole kulawar da zan bashi sai ta fita, yawwa, sai ta fita jiki.
Gaskiya ne. Sai ya fita wannan jikin.
Kamar ya zo a cikin ruwaya cewa idan Allah ta'ala ya sa 'yan aljanna cikin aljanna, zai aiko musu da wata wasiƙa mai daɗin karantawa da kuma girmamawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Farkon wasiƙar abin da Allah ta'ala zai rubuta shine minal hayyil qayyum alladhi la yamut ila al hayyil qayyum alladhi la yamut.
Na'am.
Ma'ana wannan wasiƙar daga wane ne? Daga wannan wanda yake rayayye ne.
Na'am.
Yana nan a raye, ba zai taɓa mutuwa ba, zuwa ga rayayye wanda shi ma ba zai taɓa mutuwa ba.
Na'am.
Shi ne kenan ɗan adam ba shi da mutuwa a ce yanzu babu shi kwata-kwata ya tafi. A'a, ruhinsa yana da, tunda shi ne muhimmi, shi ne asalin ɗan adam, shi ne shakhsiyar mu.
Na'am. Na'am.
Amma abin takaici sai muka fi gina jikin akan ruhi.
Haka ne, musamman za ki ga yanzu a zamanin nan an fi ba wa jiki muhimmanci wajen gyara.
Ahsan. Wajen gyara ruhi, kuma bawa jiki muhimmancin ya wuce haddi yanda ake buƙata yana sa mu gafala daga kula da ruhi ɗin. To kin ga kenan tambayan da kuka yi, kula da ruhinmu ya zama wajibi ya fi akan jikinmu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. Haka ne.
Lokacin da za mu ba wa ruhinmu wajen bashi abinci, wajen kula da shi, to dole ne ya lullunka wanda za mu ba wa jikinmu.
Na'am.
Farko idan za mu ba wa jikinmu, ruhinmu abinci, farko dole ne mu ɓata lokaci mu je mu koyi ilimi. Ko ba haka ba, bayan da za a yi ka iya bauta wa Allah daidai ta cikin jahilci.
Gaskiya ne. Na'am.
Bayan da za a yi bauta ma Allah ba mu san kanmu ba, ba mu san shi ba, ba mu san hadafin halittarmu ba.
Haka ne.
To shi ma ilimi abinci ne na ruhi.
Haka ne.
Kuma muƙaddima ne na wajen gyara shi, na wajen ba shi abinci yanda ya dace, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne, shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce mana mu san shi kafin mu bauta masa.
Ahsantum, mu san shi kafin mu bauta mishi. To idan muka samu wannan ilimin sai kuma mu zo mu na me aiki da shi. To a nan aikin yake, a nan yake, a nan gina ruhin yake.
Haka ne. Na'am.
Ruhin yana da wasu datti da ƙazanta, wajibi ne mu kankare shi, mu wanke shi ya yi fes, ya ringa ƙamshi.
Wanke shi, mu kankare shi. Na'am. Haka ne.
Cututtukan ruhi kamar me? Irin su ina da siffar hassada, ina da girman kai, ina da riya, ina ƙarya, ina giba, ina tuhuma.
Na'am. Gaibat. Mm.
Wannan cututtuka ne da suka baibaye ruhina, suka hana shi sakat, suka hana shi girma, suka hana shi samun lafiya.
Na'am.
To dole ne in zo in wanke su.
Na'am.
Ta wace hanya?
Gaskiya ne.
Ta hanyar neman ilimi da in san hanyar da zan bi in kauce wa wa'annan. Sannan ta hanyar ciyar da su, ciyar da shi cikakken abinci mai gina jiki.
Gaskiya ne.
Ba kawai sallar da muke mu tashi ba, ba kamar azumin da muke muna ƙorafi ba, ba sadakar da za mu yi ba ikhlasi ba, ba taimakon mutanen da za mu yi domin a yabe mu ba, duk wannan ba abinci ba ne.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Haka ne.
Abinci shine dole mu tsarkake niyyar mu, dole mu yi sallah yanda ya kamata, dole mu jure wasu musibobi da Allah ta'ala ya jarabe mu da su ba tare da mun yi raki ba.
Na'am. Haka ne.
Su ne abincin ruhi. Kin ga in ba mu bashi abinci mai gina jiki ba, ba zai girma ya samu cikakkiyar lafiya ba. Kamar mutum ne ba shi da lafiya, idan ya je ya tuntuɓi likita zai rubuta masa magani, ko ba haka ba?
Haka ne.
To a ɓangare guda kuma dole me ya ci abinciccika masu gina jiki, ko kuma ya kiyaye kansa daga zama da ƙazanta da wasu abubuwa da kuma dokokin da likita zai ɗora masa.
Haka ne. Ya kiyaye kuma. Mm. Na'am. Dokokin da kuma dokokin da likita ya ɗora masa. Mm.
Sai ya ce a'a, shi ba zai ci abinci mai gina jiki ba, ba kuma zai kula da a'a, ba ma maganin ba, ba zai ci abinci mai gina jiki ba.
Zai sha magani ba da kuma. Mm. Mm.
Kin gane? Duk abin da ya so kawai zai ci, kuma ruɓaɓɓen abinci ne, kuma ɓatacce ne, kuma abinciccikan da ba su da wani abubuwa masu gina jiki shi zai ci kawai.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma shi ba zai tsaftace jikin shi ba, ba zai tsaftace muhallin shi ba, ba zai tsaftace kayan jikinsa ba.
Na'am.
Yana nan cikin ƙazantarsa amma zai sha maganin.
Gaskiya ne.
Zai samu natija mai kyau?
A'a.
Kinga ba zai samu natija mai kyau ba. To mu ma ruhin mu in muka je muka nemo maganin, wato kamar ilimi ɗin, za mu sha.
Gaskiya ne. Haka ne. Mm.
Ko ba haka ba? To kuma sai mun tsaftace shi daga ƙazanta, ma'ana mun daina aikata zunubai.
Haka ne.
Sannan kuma sai mun ciyar da shi abinci mai gina jiki, ma'ana ibadunmu mu yi su da kyau yanda ya kamata.
Haka ne.
Sannan sai ya girma ya haske, ya ringa samun ƙudura a sauƙaƙe za mu iya kaucewa mummunan aiki. Amma muka ce ba za mu yi haka ba fa, yana can cikin wani.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan ɗan bayanin da za mu gane mu ruhinmu yana nan, in dai Allah ta'ala ya riga ya halicci mutum da'iman yana nan, ba zai yiwu a ce yanzu babu shi ba. To kin ga kulawar da ya kamata mu ba ruhinmu idan ta fi ta jiki linkin ba linkin ba ma za a iya sawwarawa ba, ma'ana nesa ba kusa ba.
Ta fi ta jiki ninkin ba ninkin. Haka ne. Haka ne.
Wajibi ne mu bashi wannan muhimmanci ɗin. To kin gani shine sai muka ce idan mutum, Allah ta'ala ya ce idan mutum ya manta daga zikirin shi zai idan Allah idan mutum ya manta daga zikirin Allah ta'ala zai haɗa shi da wani aboki na musamman, wato shaiɗan.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Sannan muka ce a cikin tafsir na Almizan ya kawo cewa wannan jumla tana nufin to yana nan tare da shi, ba zai rabu da shi ba.
Na'am. Haka ne.
Me yasa ba zai rabu da shi ba? Saboda kin ga mutumin da ya gafala, ya riga ya gafala, ya kauce daga hanyar shirya, to ya zama abokin shaiɗan, suna nan tare, sai su ta tafiya tare.
Haka ne. Sai su yi ta tafiya tare. Na'am.
To idan yana so wannan shaiɗanin ya rabu da shi sai ya waigo, ya dawo, ya juyo. Shine ma'anar tuba.
Na'am.
Tuba shine mutum kamar ya kamata na yi gabas sai na yi yamma, in ta tafiya, to sai na tuba, sai in juyo, in dawo, in canja hanya, in tafi gabas ɗin, ba in ci gaba daga hanyar da nake ba.
Haka ne. Na'am. Na'am.
To idan mutum yana so wannan shaiɗanin ya rabu da shi, To dole sai ya juyo, ya dawo daga wannan hanya da ya hau na Yawa, ya fuskanci Ubangiji daga wannan hanya da ya hau ta gafala, sai ya juyo ya dawo ya canja hanya ya hau kan gaskiya.
Gaskiya ne. Ya fuskanci Ubangijinsa. Ya fuskanci Ubangiji.
To sannan shaiɗan ya rabu da shi, amma in ya ce shi akan wannan hanyar zai tafi, to suna tare da wannan abokin nashi wanda Allah Ta'ala ya ajiye mishi.
Gaskiya ne.
Muna neman tsari, tsaron Allah Ta'ala daga gafala da kuma waswasin shaiɗan, kuma Allah Ta'ala ya ba mu ikon fin ƙarfin zuciyarmu da kuma shi waswasin shaiɗan ɗin insha Allah.
Ilahi. Zuciyoyinmu, amin ya Allah. Na'am. To malam, za mu ɗora akan tambayar mu ta gaba. Tambayar mu ta biyu shine, malama, yanzu za mu dawo akan tambayar mu tun ta farkon wannan shirin, wanda muka yi miki cewa me yasa Allah Ta'ala ya halicci shaiɗan a tsakaninmu kuma ya sanya shi ta hanyar mu ga isa kamala. To.
Wato ina fahimci tambayar, me yasa Allah Ta'ala ya halicci shaiɗan? Sannan kuma ya sanya shi ya zama yana yaudarar mu, kuma wannan hanyar ce zai isa mu isa ga kamala na Allah Ta'ala ko?
Na'am. Ya sanya Na'am. Ga kamala, eh. Na'am.
Kenan dalilin halittar shaiɗan, da Allah Ta'ala ya halicci shaiɗan ya zo yana yaudarar mu muna aikata munanan ayyuka da zunubi da saɓo.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To idan ina tunawa a shirinmu na farko-farko an yi wannan tambaya ɗin, sai muka kawo bayani kan cewar kafin mu iya samun wannan amsa ɗin dole ne sai mun yi bayanin muƙaddima na cewar, ma'ana shimfiɗa na cewar idan muna so mu san dalili kuma mu fahimta cewa me yasa aka yi shaiɗan, dole ne sai mun san kanmu farko.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan mu san hadafin halittar mu. Mu san daga ina muka zo, ina muka zo, nan ɗin da muka zo me muka zo yi, kuma ina za mu.
Gaskiya ne. Na'am.
Kamar hadisi na Imam Ali da ya ce Allah Ta'ala ya rahama ga wanda ya san daga ina ya zo, kuma ina ya zo, me ya zo yi, kuma ina za shi, ko ba haka ba?
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kuma mu san wane ne Allah Ta'ala, me yasa Allah Ta'ala ya halicce mu, me yasa ya sako hadaf, me hadafin halittar mu wato, da kuma me yasa ya wajibta mana wasu abubuwa ya haramta mana wasu abubuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kuma mu san shi wannan shaiɗan ɗin maƙiyin mu wane ne. Saboda idan ba mu san kanmu ba, ba za mu iya isa ga dalilin, ba za mu iya isa ga sanin dalilan da ya sa hakan ta faru ba, ma'ana Allah Ta'ala ya halicci shaiɗan.
Na'am. Haka ne.
To mun yi iya bayanin da za mu yi, insha Allah yanzu za mu ɗora akan ita wannan tambaya ɗin.
Na'am.
Shine shi shaiɗan da muke gani, wato Iblis, kamar sauran wasiloli ne da muke amfani da su a cikin wannan duniya ɗin, wanda idan muka so muka yi amfani da su daidai, za mu samu sakamako da natija mai kyau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma muka yi amfani da shi ta hanya mara kyau, za mu ga sakamako mara kyau.
Na'am.
Misali, Allah Ta'ala ya halicci ruwa a wannan duniya.
Na'am.
To kin ga ruwa ai abu ne mai kyau da za mu yi amfani da shi, ba ma haka ba, rayuwa ce ta ɗan adam, rayuwa yake ba ɗan adam.
Gaskiya ne.
In ba ruwa ɗan adam ba zai iya rayuwa ba, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
To amma shi wannan ruwa ɗin ɗan adam zai iya amfani da shi ta wani hanya ya cutu.
Na'am.
Kamar misali, zai iya ya nitse a cikin wani tafki ko kogi ya sha ruwa ya iya rasa rayuwar shi.
Rasa rayuwarsa, haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko kuma kamar wuta. Allah ya halicci wuta, ya sako ta a wannan duniya domin mu yi amfani da ita abubuwa daban-daban, kamar wajen irin su girka abinci, ko kuma irin su narka irin su ƙarfe, ƙarafa da sauran abubuwa wanda za mu yi amfani da ƙarfen wajen rayuwarmu ko gine-gine ko wasu abubuwa mai kama da haka.
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am.
Ma'ana wuta wata ni'ima ce da Allah Ta'ala ya sako wa ɗan adam ya yi amfani da ita a duniyan nan. Ko kuma wajen magunguna ma ana amfani da ita wuta ɗin.
Na'am.
A yi wani magani kamar a ce a gasa ƙashi ko a gasa jiki ko wani abu mai kama da haka, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Ko kuma mu dafa ruwa da wannan wuta ɗin ya iya gasa mana jiki.
Wutai. Na'am.
Mu dafa abinci da sauransu. To kin ga ita wannan ni'ima ce gare mu, ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan muka yi amfani da ita daidai, to amma in ba mu yi amfani da wannan wuta ɗin daidai ba, Za ta iya ta cutar da mu.
Gaskiya ne.
Kamar misali mu ƙone. Za mu iya mu ƙone ko kuma ta haddasa gobara.
Haka ne.
Ta ɓarnata dukiya mai yawan gaske.
Haka ne.
Ko kuma wuƙa, misali wuƙa Allah ta'ala ya halitta mana ita ne, ɗan adam ne ya tsara ta ta zama wuƙa, amma ƙarfen asali Allah ya halitta mana ko?
Haka ne.
Da za mu iya amfani da ita. To za mu iya amfani da wuƙa wajen abubuwan amfani masu kyau. Kamar mu yi yanke-yanke da su na kayan abinci ko kuma wani abubuwa da wanda za mu yanka mu yi amfani da shi, ko kuma a yi tiyata da ita a ceci wani mara lafiya.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ta hanyar wannan wuƙar shi ma za a iya yin wani abu mai muni.
Haka ne.
Ko ba haka, misali a yanke a ji ciwo.
Na'am.
A yi kuma, ko kuma misali maimakon a ceci rai da ita a kashe rai da ita.
Na'am.
Duk yana faruwa ko ba haka ba? Misalin ya fito yadda ya kamata.
Haka ne, yana faruwa. To malama, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ɗora a inda muka tsaya. Masu kallon mu, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo malama za ta ɗora mana a inda ta tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi ɗan takaitaccen hutu, malama tana mana bayani ne akan ta yaya Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci shaiɗan, sannan ya sanya shi a tsakaninmu. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, to sannunmu da dawowa. To muna magana akan shi dalilin halittar shaiɗan, sai muke kawo misalai da dama wanda za mu iya fahimtar dalilin halittar shaiɗan ɗin insha Allah.
Na'am.
To mun kawo misali a game da ruwa da wuta da wuƙa da sauransu, wanda idan muka fahimta shi ruwa ko ita wuta ko shi wuƙa da muke amfani da su a rayuwarmu ta yau da kullum.
Na'am.
Ko ba haka ba? A ɓangare guda in muka yi amfani da su daidai za mu ga natija mai kyau, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne.
Idan kuma muka yi amfani da su akasin haka yanda bai kamata ba, za su ba da natija mara kyau.
Haka ne.
To a nan tambaya, ita wannan wuƙa ɗin ko wuta ɗin a ƙashin kanta aba ce mai kyau ko mara kyau? A ƙashin kanta a ce wannan wuƙa ba ta da kyau.
Na'am.
Abu ne mai muni. Ko kuma wuta aba ce mai muni, ko kuma a ce a'a mai kyau ce, ko kuma tun da mun yi abu kaza da ita to tana da kyau.
Haka ne.
To ya abin yake a ƙashin kansa, abu ne mai kyau ko mara kyau?
Na'am. Haka ne.
Kin gani a ƙashin kan wuƙa ko wuta ko ruwa ba za mu ce eh wannan abu ne mara kyau ba.
Haka ne.
Ba shi da wani abu mai kyau a jikin shi, a dukansa mara kyau ne. Kin ga ba za mu ce haka ba ko?
Haka ne.
A ɓangare guda Yauwa, a ɓangare guda kuma ba za mu ce a'a abu ne mai kyau ba.
kowanne ana amfana da shi. Na'am.
Gaba ɗayansa ba. Yana la'akar yana me zan ce, yana dangane ne da yanda za mu yi amfani da wannan abu ɗin.
Haka ne.
Yana la'akari ne da yanda za mu yi amfani da shi. Duk yanda muka tafi da shi shine me za mu ga kyansa ko rashin kyansa.
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan muka yi amfani da wuta a inda ta dace, za mu ga tana da kyau.
Na'am.
Kuma daman don haka Allah ta'ala ya halicce ta ɗin, mai kyau ɗin ce. Amma in muka yi amfani da ita akasin haka ba yanda ya dace ba, to za mu ga abu mara kyau.
Haka ne.
Misali mutum ya zo ya kunna ashana, ko a ce yaro bai sani ba. Ya zo ya kunna ashana a wajen abubuwa masu wanda suke busassu, kamar a ce kara.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko kuma irin su soso ko katifa. Ya zo ya kunna wuta ko wajen katako, gado da sauransu.
Na'am. Na'am.
To kin ga ai bai yi amfani da ita yanda ya dace ba ko? To me zai hana ta kama ta haddasa gobara, a yi asarar dukiya ko ma da rayuka masu yawa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To kin ga ita wuta a ƙashin kanta yanda ɗan adam ya amfani da ita ne.
Haka ne.
Idan mun yi amfani da ita mai kyau, mu ga mai kyau.
Haka ne.
Mun yi amfani da ita mara kyau, za mu ga natija mara kyau.
Akasin haka shi ma.
Amma ba za mu ce ita wannan wutar ba ta da kyau ba.
Haka ne.
Ko kuma ita wannan wuƙa ɗin ba ta da kyau ba.
Gaskiya ne.
A'a, amfaninmu da shi shi yake nuna haka.
Na'am.
In mun yi yanda ya dace, mu ga mai kyau. In mun yi mara kyau, mu ga mara kyau. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Abin ya fito fili yanda nake so na ce? To.
Gaskiya ne, ya fito.
To haka abin yake akan shi ma shaiɗan.
Na'am.
Iblis. Bilhassali ma shi Iblis wata ni'ima ce ga Allah ta'ala.
Na'am.
Saboda duk Bawan da ya isa ga wani mataki, wani matsayi na kamala a wajen Allah, albarkacin Iblis ne. Da ba Iblis, da ba shaiɗan, mutum ba zai isa ga wani matsayi ba. To kila ko ai mamaki a ce me yasa?
Haka ne.
Saboda me? Saboda Allah Ta'ala ya halicci Iblis kamar yadda ya halicci wannan wuta ɗin. Idan muka yi amfani da wuta yadda ta dace, mu ga me natija mai kyau.
Haka ne.
Idan mun yi yadda bai dace ba, mu ga natija mara kyau. To shi yasa na kawo wannan misalin. Shi ma Iblis haka yake, ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah da ya halitta wa ɗan adam. Idan mun yi amfani da Iblis yanda ya dace, mu ga natija mai kyau. Idan ba mu yi amfani da shi yanda ya dace ba, mu ga mummunan sakamako.
Haka ne.
To haka abin yake. Saboda haka babu magana ƙorafi da surutu mu ce me yasa Allah Ta'ala ya halicci Iblis, da ba Iblis da mu mun zama mutanen kirki, da mun zama mutanen arziki, da yanzu duk muna aljanna da sauransu. A'a.
Haka zaki ji wasu mutanen suna faɗa.
Ko kuma mu ta la'anta shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Eh, idan ya kawo mana wasu wasi, mu la'ance shi, mu nisanta daga gare shi, kuma mu nemi tsarin Allah ya tsare mu, ya kare mu. Amma shi Iblis a ƙashin kanshi ba za a ce masa abu ne mai muni ko mara muni ba, ya danganta ne da aikinmu da yanda muka yi mu'amala da shi. Shi aikinsa shine yaudara, waswasi. In mun yi amfani da wannan yanda ya dace, mu isa ga Allah. Idan ba mu yi ba, mu cutu, mu samu natija mara kyau.
Haka ne, tunda dama shi ƙofa kaɗan yake so.
Yau shi daman ƙofa kaɗan yake jira. Saboda haka babu maganar mu ce Iblis abu ne mai muni. Ni'ima ce ga Allah Ta'ala ga bawansa. To amma ta ya za mu gane ni'ima ne? Sai mun san hadafin halittar mu. Idan ba mu san hadafin halittar mu ba, za mu ɗauka shaiɗan wani sharri ne, wani mummunan abu ne da Allah Ta'ala ya halicce shi don mu cutu. To amma muka goma ga hadafin halittar mu, me yasa Allah Ta'ala ya halicce mu? Ya halicce mu ne domin gwaji, domin ya gwada mu. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya gwada mu ya ga wane ne yake zai fi aikata aiki mai kyau, wane ne ya fi haƙuri, wane ne ya fi jajircewa ya tsaya ƙyam, sannan kuma su wane ne masu rauni da kuma bin son zuciyarsu da raki da sauransu. To wajibi ne idan ya zamanto dole Allah Ta'ala zai gwada mu a duniyan nan, ya zamanto ya ɗora mu akan hanya biyu, ya nuna mana hanya biyu, da hanyar ɓata da hanyar shirya. Kuma tun da shi ɗan adam yana da dama, Allah Ta'ala ya ba mu dama, to dole ne ya zamanto muna da hanya biyu. Wanda aka ba shi dama, dole a sa masa hanyoyi biyu ya zaɓi.
Gaskiya ne, duk
ya zaɓa. Idan aka ba shi hanya ɗaya, to ba ba shi dama ba kenan. Misali, Allah Ta'ala ya ba mu hanyar shari'a, ce dole dole mu buna, to ba zaɓi ba kenan, ba mu da zaɓi kenan. Amma shi ɗan adam mai zaɓi ne, to dole ya zama akwai hanya biyu, da hanyar ɓata da hanyar shirya. To shine Allah Ta'ala ya sa mana hanyar ɓata, ya sa mana hanyar shirya, kuma ya mana bayanin su filla filla, dalla dalla a cikin littafinsa mai Alkur'ani domin mu gane su, mu fayyace su, mu bi wacce ta dace. To amma mu ne ba za mu je mu bi mu karanta mu ga mene ya Allah Ta'ala ya mana bayanin sun ba, sannan kuma wanne ya kamata mu bi ba. Da mun je mun bi mun karanta mun sani, za mu san eh, wannan hanyar shaiɗan ne, wannan kuma hanyar shari'a. A sauƙaƙe za mu kaucewa hanyar shaiɗan ɗin, mu bi hanyar shari'a ɗin. Saboda me? Allah Ta'ala ya yi bayani filla filla, ya saka mana, ya ba mu dama, kuma mu muka amsa muka yadda da Allah Ta'ala ya ɗauki alƙawari gare mu, eh, zai halicce mu ya samu a nan duniya. Eh, dukkan mu mun amsa mun yadda mun ɗau alƙawari za mu zo mu bauta mishi. To bawa na, za ka zo ka bauta mana hanyar biyu ce, saboda na sa maka dama. Ɗaya hanyar hanya ce ta shirya, ga alamominta, ga kaza ga kaza ga kaza. Hanyar shirya, ka je ka san alamominta, sannan sai ya fi maka sauƙi wajen bi. Ɗayan kuma hanyar ɓata ce, ga alamominta. Idan ka ga kaza, ka ji kaza, ka yi kaza, to alamarta hanyar ɓata ce, saboda haka sai ka kauce mata. To shikenan, shine a wannan hanyar da Allah Ta'ala yake so ya fahimtar da mu, ya aiko mana annabawansa bila adadin, masu yawa, ɗaruruwa, sannan kuma ya sauko mana da littafinsa, sannan baya ga haka ya sako mana a'imma alaihimussalam, baya ga su ya sa mana magada annabawa Malamai na gargaru.
Na'am.
Duk dan me? Don su nuna mana hanyar shirya. Sannan ya sa mana hankali a tattare da mu, duk dan me?
Gaskiya ne.
Dan mu shiryantu da hanyoyin shirya, ta yanda shaiɗan ba shi da tasalluɗi akan hankalinmu.
Na'am. Haka ne.
Sannan ya saka mana me wata zuciya, nafsul, tunda akwai nafsul ammara, akwai nafsul lawwama.
Na'am.
Ya sa mana nafsul lawwama ta yanda me in mun yi mummunan aiki za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta yi mana wa'azi mu dawo kan hanya. Ko in za mu aikata ta yi mana wa'azi mu dawo kan hanya.
Haka ne. Na'am.
Ko kuma in za mu kauce wa wajibi, abin da ya zama dole mu yi, ta fahimtar da mu mu dawo kan hanya. Duk wannan shine hanyar shirya.
Gaskiya ne.
Hanyar kuma ɓata fa, tunda ɗan adam yana da dama. Akwai nafsul lawwama, Nafsul ammara, wacce take mana umarni ga aikata mummunan aiki.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma shaiɗan. Shi shaiɗan daman nafsul ammara yake samu ya yaudare ta.
Na'am.
To shine Allah ta'ala duka ya mana bayani. Ya ce ga hanyar shirya, ga hanyar ɓata.
Na'am.
Idan muka bi, ga alamomin shirya, in muka bi ga natijar shi. Ga alamomin hanyar ɓata, in muka bi ga alamar ta. To shikenan a sauƙaƙe.
Na'am.
To shaiɗan ɗaya daga cikin wasiloli ne, wasu sababubbuka ne na hanyar ɓata wanda idan ya jawo mu muka kauce, za mu samu ɗaukaka a wajen Allah ta'ala.
Na'am.
To saboda haka dukkan wanda ya isa ga wani matsayi na hanyar ga Allah ta'ala bai samu wannan matsayin ba face sai da ya kauce wa waswasi da yaudara na shaiɗan, sannan ya isa ga wannan matsayi.
Na'am. Na shaiɗan.
To kin ga shine abin da yasa aka ce duk wanda ya isa ga wani matsayi na Allah ta'ala albarkacin shaiɗan ne.
Na'am. Shaiɗan. Na'am.
Saboda shaiɗan zai maka waswasi ka kauce. Idan ka kauce sai ka kai ga wannan matsayi ɗin mai girma.
Gaskiya ne. Na'am.
To shine wannan kenan falsafa na Allah ta'ala ya halicci shaiɗan.
Na'am.
To shaiɗan kamar wani allura ne na rigakafi. Kisan akan yi wa mutum, musamman yara.
Na'am. Allurar rigakafi.
Musamman yara ana musu allura ta rigakafi sayan da idan nan gaba wannan ciwon da aka yi masa allurar rigakafi ya shige shi, kai ya naƙasar da shi.
Haka ne.
Kar ya cutar da shi fiye da yanda ya fiye da
Haka ne. Ba zai yi tasiri sosai a jikinsa ba.
yawa, kai ya yi tasiri gare shi.
Na'am.
To shi ne dalilin da Allah ta'ala, shi ne kai dalilin da ake yin allurar rigakafi.
Na'am.
To shi ma shaiɗan kamar haka ɗin ne.
Na'am.
Zai zo, Allah ta'ala ya halicce shi, zai zo ya yi waswasinsa, ya yaudari bawa, ta yanda idan mutum ya gane waswasin shaiɗan, ya gane hanyar, to a sauƙaƙe zai iya kauce masa, ya kauce wa waswasinsa, ya gane eh, wannan ba tunanina ba ne, wannan waswasin shaiɗan ne, wannan hanyar ɓata ne, ba hanyar shirya ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya kauce. Idan ya kauce sai ya samu matsayi a wajen Allah ta'ala. To wannan shine dalilin da ya sa Allah ta'ala ya halicci shaiɗan.
Haka ne.
In ƙara kawo mana wani misali, kamar mutumin da yake so ne ya koyi wani abu a ɓangaren su motsa jiki da sauransu, ya zama ƙwararre kam a wannan ɓangare ɗin, ya yi tirenin ta yadda zai zama ƙwararre sosai.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Kamar misalin ya zama ƙwararren wanda zai iya buga ƙwallo.
Na'am.
To kin ga ai a dare ɗaya mutum ba zai iya isa ga wannan matsayi ɗin ba. A ce yanzu gashi ya iya buga ƙwallo, ya zama wani ƙwararren wanda yake iya wannan buga ƙwallo ɗin, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne.
Kafin ya kai ga wannan matsayi ɗin sai ya taka wasu matakai.
Haka ne.
Misali sai ya je ya samu wani mai tarbiyya wanda zai yi ta ƙoƙari yana ɗora shi akan hanya, ya ce yau ka yi kaza, gobe ka yi kaza, ga abincin da za ka ci kaza, ga iya lokacin da za ka bayar wajen motsa jiki kaza, ka yi kaza.
Haka ne. Na'am.
Ya ɗau lokaci har ya zama mai wataran ya zama ƙwararren mai ɗan ƙwallo.
Ɗan Haka ne.
Ko kuma shi ma ya zamanto malami ga wasu wanda zai koya musu su isa ga wannan matsayin da ya isa, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Kenan sai ya bi dai matakai daki-daki.
Yau sai ya bi matakai. Kuma Wannan matakan matakai ne masu wahala.
Na'am.
Sai ya ƙila sai ya hana kanshi hutu yadda ya dace, sai ya hana kanshi cin wasu abinciccika.
Haka ne.
Dole ya motsa jikinsa, baya so dole ya tashi ya cire kasala da son jiki ya yi wannan motsa jikin ko saboda har wani lokaci ya isa ga wannan matsayin, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Ta yanda ma idan ya zo wajen motsa jikin mai kula da shi ɗin, ko a ce malamin nasa, duk yanda ya wahalar da shi to haka zai fi shan, duk yadda ya fi shan wahala wajen motsa jikin, haka zai fi ƙwarewa wajen ya isa ga wannan abu ɗin, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Ko kuma kamar masu aiki wanda suke so su koyi kamar aikin likita, duk yadda suka fi shan wahala wajen ba da jarabawoyi da karatuttuka da kuma iya ganin yadda ake kula da mara lafiya, su ma su koya, ta yadda dai wajen training ɗinsu yadda suka fi shan wahala ƙwarai da gaske, to haka za su fi ƙwarewa a wannan ɓangaren, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Na'am. Haka ne.
To mu haka Allah Ta'ala ya halicci shaiɗan, ta yanda shaiɗan zai ta yi mana waswasi duk yanda muka fi shan wahala, kamar shaiɗan wannan yake bamu, kamar training yake bamu. Duk yanda muka fi shan wahala daga waswasin shaiɗan, ya kawo mu kauce, ya kawo mu kauce, to za mu fi iya zama wasu ƙwararru.
Haka ne. Sosai ma.
Za mu fi isa ga wata kamala, wani matsayi mai girma a wajen Allah Ta'ala.
Na'am.
To shi shaiɗan shi ma kamar wannan mai kamar wannan malamin ne da zai ta ƙoƙari ya ga cewar ya wahalar da ɗalibinsa domin ɗalibinsa ya samu ƙwarewa a wannan fanni ɗin.
Na'am. Haka ne.
Kamar malamin da zai ce wa ɗalibin shi, ai ba sai ka yi karatu ba, duk in jarabawa ta zo ma kawai zan baka maki kaza. To san shi yake? A kin ga ba san shi yake ba, gata ya masa?
A'a. Gaskiya ne.
Ba gata ya masa ba. Amma duk malamin da zai ta wahalar da ɗalibi wajen karɓar jarabawa a wajen shi da kuma gwada shi a wasu abubuwa da kuma ba shi ayyukan makaranta mai yawa da ba shi karatu sosai, to za ki ga wannan ɗalibin ya zama wani ƙwararre, ya zama wani fitacce, ya samu ilimi fiye da yanda zai wasu wanda ba su samu wannan horon ba za su samu, ko ba haka ba ne?
Na'am. Gaskiya ne. Haka ne. Ya samu ilimi ingantacce.
Ingantacce.
Na'am.
To shi ma haka Allah Ta'ala ya halicci shaiɗan saboda albarkacin shaiɗan, albarkacin wannan ni'ima ta shaiɗan ɗin, ya tarbiyyantar da mu bayansa.
Haka ne.
Ya hora mu yanda ya kamata. Idan muka horu, saboda me? Kullum mu tuna cewa ita duniya ba wajen jin daɗi ba ce, wajen aiki ce ba sakamako ba.
Haka ne.
Lahira shine wajen sakamako ba aiki ba. To idan muka gane haka cewa ita wannan duniya gaba ɗayanta gwaji ce, gaba ɗayanta so ake a hora mu.
Na'am.
To in Allah Ta'ala ya hora mu sai muka hori ɗin yanda ya kamata, to gobe za mu zama me?
Na'am.
Ɗalibai wanda ƙwararrun ɗalibai wanda muka isa ga inda ya kamata mu isa.
Masu ƙwarewa. Haka ne.
Tunda hadafin halitta mu isa ga kamala ne, to Allah Ta'ala yana hora mu ne ta hanyar shaiɗan. Idan muka horu muka cinye wannan jarabawa yadda ta kamata, to sai mu kai ga ƙololuwar kamala da hadafin da ya kamata mu isa na halittar mu. To shine dalilin da yasa aka ce dukkan wanda ya isa ga wani matsayi na ƙololuwar kamala, albarkacin shaiɗan ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Saboda da babu shaiɗan ba zai mana waswasi ta yanda za mu iya kaucewa wannan waswasin mu isa ga wannan kamala ɗin ba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To wannan kenan.
Haka ne.
Misali, idan shaiɗan ya zo ya ce mana yi kaza, wani mummunan aiki ya ce mana mu yi kaza, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Sai muka ƙi, muka ce ba za mu yi ba, sai dai mu kishiyarta.
Na'am.
Misali, ya zo ya ce mana mu yi wa wani hassada, kar mu nuna masa so da ƙauna, mu tona masa asiri, mu yi gibarsa, mu yi me kuma zan ce ne, mu ɓata sunan shi, mu tuhume shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kin ga ai shine umarnin da shaiɗan yake ba mu, ko sai mu ce ba za mu yi ba, sai dai mu yi kishiyarta.
Haka ne. Gaskiya ne. Na'am.
Shine menene? Mu nuna wannan soyayya, mu nuna masa ƙauna, mu yi masa abubuwan da ya dace.
Na'am.
To kin ga kenan mun kauce wa waswasin shaiɗan.
Na'am.
To wannan kauce masa ɗin da muka yi, muka zo muka aikata kishiyar abin da ya umarce mu da shi, shi zai sabbaba Darajarmu da maƙaminmu da kamalarmu ta ƙara yawa a wajen Allah ta'ala.
Gaskiya To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji.
Amin, amin.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.